Lahira Ubangiji Allah ka yaye mana damuwar. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Albarka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan damuna ta mu, Allah shi ƙara mata albarka. Allah ya sa ta mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ya daɗa buɗe kasuwanninmu ya albarkace su baki ɗaya. Albarka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya mana jagora. Mu za mu yi amfani da wannan dama mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musamman wajen mika ta'aziyar mu ga ainihin wato muƙaddamin Halifa Malam Ubala Tukur, wanda ya rashin mahaifinsa a satin nan da ya gabata. Muna addu'a Ubangiji Allah shi gafarta masa, Allah shi yafe masa. Haka nan muna amfani da damar miƙa wa Malam Yaku daga nan unguwar maza ta'aziyya game da rasuwar yarsa wadda ta rasu kamar sati 2 nan baya. Muna addu'a Ubangiji Allah shi gafarta musu, kuma ya gafarta mana baki ɗaya da mu da magabatan mu, albarka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Haka kuma za mu yi amfani da wannan dama mu miƙa ainihin jajenmu da fatan Allah ya ba ta lafiya, ɗaya daga cikin 'yan agajinmu Adama daga nan ainihin unguwar Mantau, wadda rana ita yau za ta taho masallaci wajen hidimar masallaci kamar yadda aka saba, ta samu haɗari a hanya ta karye har wajen hawa guri uku. Muna addu'a Ubangiji Allah ya ba ta lafiya, ya yi lalurar duka masu lalurori ma gaba ɗaya, Allah shi ya yi mana, albarka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Haka nan kuma Alhuda Nursery and Primary School wadda take karatu a Miftahul Abwabul Ilmi ta ainihin Kwasallawa, ta makarantar Malam Ubale, tana cewa a sanar da waɗanda suke da buƙata ko suke da sha'awa bisa 'ya'yansu cewar sun fara sayar da ainihin fom na wannan zangon. Don haka wanda yake da buƙata zai iya tuntuɓar Malam Hamisu Salihu, ko ya tuntuɓi ainihin Malam Ubale, ko ya tuntuɓi ainihin Malam Bello Jumari da dai sauransu, ko kuma ije wato harabar makarantar ta Kwasallawa domin ya tuntuɓa ya kuma sayi fom ɗin, a yi mishi ƙarin bayani. Da fatan Allah Ubangiji ba mu ilimin nafi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya inganta mana har makarantunmu da ainihin hanyoyinmu na nema. Ubangiji Allah ka ƙara yassare mana, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Haka nan kuma tattakin nan da ake yi na 12 ga wata, insha Allah subhanahu wa ta'ala, matasa sun ce a sanar in Allah ya kai mu ranar Alhamis za a yi wannan tattaki kamar yadda aka saba da ake yi wato a duk ainihin 12 ga watan Rabiu Awwal. Kuma wannan abin da ya sanya kawo shi Alhamis ya yi karo da lissafi, kuma zai zama kamar Juma'a, kuma Juma'ar ba za ta ainihin abin da ba, shi yasa sai aka bar shi za a yi ranar Alhamis insha Allah subhanahu wa ta'ala, don samun yalwar lokaci da kuma ainihin samun jin daɗin watawa insha Allah subhanahu wa ta'ala. Muna ainihin fata Allah shi mana jagora. Haka nan maganar Bauchi, Bauchi za a tafi ranar Laraba, ita ma za a kwana karatu ranar Alhamis a dawo insha Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wanda yake da niyyar zai tafi ainihin Bauchi yana iya tuntuɓa ta, ko ya tuntuɓi Malam Gali daga Tsauni, ko ya tuntuɓi Malam Lawal ɗan agaji daga ainihin Tsauni, ko ya tambayi mai anguwa Malam Sale daga Tsauni, ko ya tuntuɓi ainihin na'ib Malam Lawal Tahir ko Malam Ma'azu ko ainihin Malam Abdullahi ko Shek Malam Aliyu Attahir. Duk wanda a tuntuɓa a cikinmu wato wajen wannan tafiyar za a ainihin saurare shi, kuma insha Allah za a sa shi a cikin tsari. Don haka daga nan zuwa Talata, duk wanda yake da niyya zuwa Talata ya ainihin tabbatar da kansa, ba sai ranar Laraba ba, don ran Laraba ɗin da safe kawai za a ainihin tashi. Da fata Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yan uwa, wata murna ne, ina mana lalai da shigowar wannan wata mai alfarma, watan da aka haifi fiyayyen tsira shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, annabin rahama, annabin jin kai, annabin jin tausayi, wanda Allah ya aiko shi rahama ce ga dukkan talikai. Muna ainihin wato yin salati da ainihin wato salama zuwa ga ainihin shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yan uwa, ba sai na ainihin faɗaɗa bayani a cikin huɗubar ba, domin huɗuba ce wadda kowa ya sani. In aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shikenan an riga an gama, ba wani sauran zance da za a yi magana. In aka ce zancen Alkur'ani da zancen manzo Allah an gama, fa bi ayyi hadisin ba'da yumin, babu wani ainihin zance kuma, shine dai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kuma ina mana murna tare da an cikakkun dalilai na yin maulid.
Ba ma yin komai da ka ga ainihin shehunanmu nan da malamanmu sun riga sun karantar da mu komai da komai. Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana cewa da samuwar manzon Allah da kuma Alƙur'ani ya kamata mu ta farin ciki, ya fi abin da muka tattara. Shi yasan ya yi wata maulidi izo ba ma kallon abin da za mu kashe, ba ma kallon ainihin hidimar da za mu, muna kallon janibin wa janibin fiye tsira shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kuma ko uwa ko uba ko 'ya'ya ko dukiya ko wani kasuwanci ko wani abu, ba abin da zai ɗauke mu daga barin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ƴan uwa, wallahi mu riƙe manzon Allah fiye da yadda muke son iyayenmu, fiye da yadda muke son iyayenmu. In ka je ka koma, ka je ka ainihin duba, akwai sahabi na manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Mahaifiyar shi ta ji labari cewar ya yi imani, sai ta ce to kuma ta san yadda yake mata da'a, yake jin maganarta, duk abin da ta sa shi zai yi, duk abin da ta hana shi ina hannuwa. Saboda haka sai ta shirya mishi tarko, sai ya zo sai ta ce na ji an ce ka bi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ta ce to matuƙar baka watsar da shi ka bar shi ba, to zan ce ba ni ba. Ya ce baba, ya ce duk abin da kike so zan miki in dai bai saba shari'a ba, amma fa in dai akan in rabu da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ne, sai dai in ce ki yi haƙuri baba, ki yi haƙuri. Ka ji kalmar, ba wai ce mata sai ki yadda zaki ba, an ji kalmar ma cikin ladabi, ce sai dai in ce miki ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Kaga bai gaya mata wata sassan magana da ta ga ai da gaske yake. Kowa ya san rana irin ta Makka, ran nan kawai sai ta fito rana ta zauna ta ce wallahi ba za ta bar ainihin ranar nan ba har sai ya ce ya bar annabi. Kuma ba za ta ci ba, ba za ta shiga inuwa ba, ba za ta ci ba, ba za ta sha ba har sai ya abu nan. Ita kuma a tunaninta lalle a kanta hallaka zai iya barin manzon Allah a tunaninta. Da ya zo ta zauna, sai ainihin ya zo isame ta nan ma sai ya ce baba, al'amarin na Allah ne, ki yi haƙuri, ki komo inuwa, ki ci ki sha, ki yi haƙuri. Sai ce ai ba za ta haƙuri ba. Sai ce to shi kuma sai dai in ce ki haƙuri. Ya yi ba ta wuri can da rana ta ji ta buge ta, ta ji ba za ta hallaka, sai ta ce ko za ta samu ɗan ruwa da abin sha. Kaga ina gaya maka ne, wallahi duk wanda ya zaɓi iyayensa akan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, to wallahi ba imani tare da shi. Sai ka ji kana son Annabi fiye da kake son iyayenka, fiye da kake son iyayenka. An je yaƙi, Abdurrahman bin Abubakar kafin musulunta an je yaƙi, an haɗu a wajen karereniyar yaƙi. Sayyidina Abubakar ina ɓangaren manzan Allah, shi kuma ɗan yana ɓangaren ainihin waɗancan su Abu Jahalin. Aka zo ana yaƙi, idan ainihin wato azo aka yi seti, sai Sayyidina Abubakar inifi Abdurrahman. Abdurrahman in ya gano za su yi gaba da gaba da Sayyidina Abubakar sai ya kauce, shi kuma sai ainihin annabi Sayyidina Abubakar ya sake karkatawa ya nufi wajen ainihin Abdurrahman ɗin. Haka aka yi ta yi har dai aka gama yaƙi. Bayan Abdurrahman ya musulunta ya ce baba, ya ce wallahi ina son ka. Ice me za ka gwada mun kana sona? Ice ka tuna yaƙi kaza, idan muka je za mu yi gaba da gaba da kai, ba na so in yaƙe ka baba, sai in kauce. Sai ce ni kuma kaga tunda ba ka san Allah da manzon Allah, baka ga in ka kauce sai in sake karkatowa in zo to wajenka, ni nake so in sare ka da kaina. Saboda wa? Wallahi in ka ji kana son ƴaƴanka fiye da kake son manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, babu imani wallahi. Haka nan dukiya, in ka ji dukiya ta tsare ma, jibi mana yadda aka goceceniya da Allah ya zo manzon Allah manzon Allah qardan hasana, sayyidina Abubakar ya ji ya kwaso kayan shi ne gaba ɗaya, ba dukiya yake kallo ba. A ce me ka bari? Ci na bar musu Allah da manzon ka ya Rasulullah, na bar maka. Haka za ka yi ta ji wallahi duk abin da ke ji. To ɗan uwa, in dai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam shine mafifici a gare mu, kuma za mu taru domin sa, me ya aibu muke taruwa ai maulidin suna na wani yaro? Maulidin wani yaron ya fi annabi ne? Muke taruwa ne walima wani ya samu mukami?
Shin matsayin manzon Allah ya fi wannan mukamin, ya fi na manzon Allah ne? Muke taruwa idan mutum ya yi gida, ya yi ƙanƙare ne, sai i kira ai walimar tarewa a gidan. Shin gidan ya fi manzon Allah ne? Duka in ka tattaro waɗannan abubuwan, duk muna taro ne don wa? Don manzon Allah, ba don komai ba. In dai akan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ne, ba ma ji, ba ma gani, ba ma kallon komai sai manzon Allah. Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Alhamdulillah alladhi kawwana al-ashya'a wa ahkamaha khalqa wa fataka as-samawati wal ardi wa kanata ratqa wa qasama bi hikmatihi al-ibadi fa as'ada wa ashaqa وجعل للسعادة أسبابا فسلكها من كان أتقى، ونظر بعين البصيرة إلى العواقب فاختار ما كان أبقى، والآخرة خير وأبقى. أحمده وأشكره ولم يزل شكرا، ولم يزل للشكر مستحقا. تبارك وتعالى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ملك الرقاب كلها رقا، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أكمل البشر خلقا وخلقا، الذي جعل الله ولادته رحمة ونورا وهدى للعالمين. صلوات الله وسلامه متلازمين دائمين عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، ويا أحباب المصطفى، أهلا وسهلا، مرحبا ثم مرحبا. قد لاح هلال المصطفى صفوة خلق الله خلقا وخلقا ونسبا، فهو من النكاح وليس من السفاح، من لدن آدم إلى أن ولدته أباه وأمه، فهو نور من الله. قال تعالى: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. فهو بشرى عيسى. قال جل وعلا: وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد، صلى الله تعالى عليه وسلم. فليس في خلق من يدانيه في خلق وكرم، إذ كان خلقه القرآن. قد حوى الكمالات الباطنية والظاهرية، وبها ساد أهل الدنيا والآخرة، وكان أكرم على الله من كل كريم. قال تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. وهو أجل قدر. قال تعالى: ورفعنا لك ذكرك. وأما احتفال بمولده صلى الله تعالى عليه وسلم، ولقوله جل وعلا: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وفي آية أخرى: وأما بنعمة ربك فحدث. وفي قوله عليه الصلاة والسلام حين سئل عن صومه يوم الاثنين فقال: لأنه يوم ولدت. ولقوله التحدث بنعمة شكرا. عباد الله، إن كنا نجتمع في وليمة ولد، في وليدة ولادة أو نكاح أو مقام أو سكنى أو تجارة أو غير ذلك، فكيف إن نجتمع في احتفال بذكر مولد النبي صلى الله تعالى عليه وسلم؟ أهؤلاء أحب إلينا أم النبي؟ وقد قال تعالى: قل إن كان آباءكم وأبناءكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
يا أيها المستمعون الكرام، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوات الله وسلامه عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا صفوة خلق الله، الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله، الصلاة والسلام عليك يا سليم القلب، الصلاة والسلام عليك يا رشيق القلب، صلوات الله وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك صلاة متلازمين دائمين سرمدين إلى الأبد الآباد حق قدرك ومقدارك العظيم، وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين. عباد الله، وقوموا إلى الصلاة.
إن شاء الله.